Masoyan Zainab mai agogo kuna ina? Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Mr. Bello wallafar Jamila Umar. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Bello ya samu lafiyar kafafuwansa ta hanyar aljanin da Anisa ta tayar, ya ga kamar za ta faɗa kan Miro kuma cike yake da kwalabe. Hakan cikin ikon Allah ya ba shi damar miƙewa, ya tallafe ta, ya ɗora ta kan gado har ya mata karatu, aljanin suka sauka. Bayan ta farko ne ta gan shi tsaye da kafafuwansa, cike da mamaki take tambayarsa, "Ka warke ne?" Ya ce mata ƙwarai kuwa. Nan dai cike da ƙauna da soyayya suka shiga wanka, suka yi wanka, suna ta faman soyayyarsu. Suka fito suka je kicin suka haɗa breakfast suka bar wa Modibo nashi. Bayan sun gama karyawa a kicin ɗin suka fito suka yi wanka. Bayan sun shirya, fitowar suke da wuya suka ci karo da Modibo na karyawa. Ganin Bello tsaye ƙiƙam ya sa Modibo dakatar da cin abincin da yake yi, ya tsaya yana kallon su. Nan suka ƙara tabbatar masa da cewa ai Bello ya samu lafiya. Suka nuna farin cikinsu sosai, haka ma lokacin da Raihana ta zo. Amma Bello kememe ya ce kar a sanar da gida, da kansu za su je domin za su fi yin mamaki sosai. Bayan sun gama cin abincin ne Bello da kansa ya je masallaci ya yi sallah, ya ƙara gode wa Allah da ya ba shi ikon ƙara taka kafafunsa a doron duniya. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Bayan sa nisa sun idar da sallar isha'i kenan, ta miƙe tana ƙoƙarin cire hijabin da ke jikinta. Bello yana daga zaune bisa sallaya ya miƙe yana faɗin, "Za mu yi sallah fa." Da mamaki ta kalle shi tana faɗin, "Sallah kuma?" Kai ya gyaɗa mata kafin ya ce, "Eh, sallar godiya ga Allah da ya bani lafiya, sai kuma babban roƙo na zaman lafiya da fatan Allah ya sa bugu ɗaya ƙwallo na ya shiga raga." Ya karasa faɗa yana kashe mata ido ɗaya. Jikinta ne ta ji ya fara rawa, ashe da gaske yake yi. Bai saurare ta ba ya juya ya tada sallah. Ba ta da ƙwarin jiki ta mai da hijabin ta bi shi sallah. Raka shida suka yi kafin su sallame. Zaman dirshan yayi gaban alƙibla yana kwararo addu'o'in zaman lafiya kafin ya waigo ya kama kanta yana mata addu'o'i, ita kuma tana amsawa da amin. Duka jikinta yayi sanyi idan ta tuna abin da zai wakana tsakaninta da Bello. Bayan sun idar ne ya miƙe yana kallonta cikin kulawa ya ce, "Mu je mu yi wanka." Kafaɗa ta maƙe tana faɗin, "A'a, shiga ka fito." Baki ya saki yana kallonta kafin ya zakuɗa kafaɗa yana faɗin, "Ok, komai wayan amarya dai sai an sha manta." Banza ta yi da shi ya shiga ban ɗaki yana yar dariya. Da kallon fargaba ta bishi ta nufi wayarta da ke kan dressing mirror da take neman ɗauki. SGB ya ce ta ɗauka, suka gaisa, ta tambaye ta karatu, ta ce alhamdulillah. Sun taɓa hira sama-sama saboda ba ta cikin nutsuwarta. Tana tsaye suna magana ya fito ɗaure da towel. Da sauri ta yi wa SGB sallama ta datse kiran tana raba idanu kamar wata munafuka. Bai kalle ta ba ya fara tsane ruwan kansa da ƙaramin towel ɗin da ke jikinsa ya ce, "To na fito, ki shiga kikin jigin biyata." Harara ta sakar mai tana tura baki. Haɗe rai yana faɗin, "Ko kin gaji ne na zo na taimaka miki?" Ya faɗa yana nufota. Jin haka ya sa ta runtuma da gudu zuwa ban ɗaki tana ƙunƙuni. Shi kuwa dariya ya ƙara saki yana faɗin, "Anisa drama." Tana wanka tana fargabar abin da zai faru a wannan daren, amma haka ta wanke kowane lungu da saƙo na jikinta, ta kuma saka shaving cream ta kankare sauran gashin da ke jikinta. Ta daɗe kafin ta fito, tana ɗaure ne da babban towel. Bata same shi a ɗakin ba, ya fita zuwa kicin. Da hanzari ta shafa mai ta fesa turarurrukanta wanda Anta Aisha ta kawo mata. Gumbar kuwa tuni ta gama da ita, ta buɗe wardrobe ɗinta kenan tana kici-kicin ciro rigar bacci. Ya buɗe ƙofar ya shigo. Da sauri ta ɗaga kanta suka haɗa ido, sai da gabanta ya faɗi ganin yadda ya sakar mata ido yana riƙe da kofin glass mai cike da madarar Hollandia a ciki. Ganin ta ruɗe ne ya sa ya kau da kai ya isa gefen gadon. Kan wheelchair ɗinsa da ke wajen ya koma ya zauna. Da na kalle shi sai ya tuna min da ko jiya ma yana zaune a kai lokacin da nake sharar bacci. Da ƙyar ta iya barin gaban wardrobe ɗin ta koma ban ɗaki ta saka wata baƙar riga mai buɗaɗɗen gaba iyakar ta rabin cinyarta. Pant kaɗai ta saka tun da dama ba ta iya kwanciya da bra. Kunya ce ta hana ta fitowa, ta tsaya kawai a gaban madubin banɗakin tana bin kanta da kallo tana tunanin ta yaya za ta fita a haka. Bata gan mamaki ba ta ji kawai ya buɗe ƙofar banɗakin ya shigo. Ƙoƙarin kare jikinta take yi, ta manta ya gama gani tuntuni. Murmushi ya saki yana kallonta cikin karyewar murya ya ce, "Ani."
So kike Allah ya yi fushi da ke? Girgiza kai ta yi, kanta na ƙasa. Ya ƙarasa ya riƙo ta yana faɗin, "Kin san tun yaushe nake kwana cikin son kasancewa tare da ke? Anisa, na ɗau lokaci mai tsawo ko taɓa ki na yi ba na iya barci. Ki bar ni na mori lafiyata, ƙila ma kafin gobe da safe na koma gidan jiya." Da sauri ta kalle shi, idanuwanta sun kawo ƙwalla, ta ce, "No, ka warke kenan har abada. Zuciyata ba za ta ƙara jurar ganin ka cikin wani hali ba." Murmushi ya saki ya ɗaga ta cak yana faɗin, "Na yarda da ke, you are my happiness. Mu je na nuna miki yadda kike a cikin zuciyata. Ina so na shiga cikin ƙoramarki, ko da shine na farko kuma shine na ƙarshe." Ya faɗa yana ficewa daga ban ɗakin. Bai jira ta ko'ina ba sai kan gadon, yana binta da wani kallo, ita ma ɗin shi take kallo. Hawaye yana taruwa cikin idanuwanta. Kissing ɗin goshinta yayi kafin ya kalle ta yana faɗin, "Should I?" Kai ta gada tana ƙoƙarin mai da ƙwallarta. Murmushi ya saki yana faɗin, "I love you." Sun koyar da kansa yi zuwa jikinta, ya saka hannu ya rage wutar ɗakin, ya kunna dome light. Kissing ɗinta yake yi in a romantic way, kamar zai tsinke mata baki da harshe. Ita ma taya shi take yi, tana riƙo wuyar rigar baccinsa tana shafa saman ƙirjinsa. Haka da Bello ya fara ƙoƙarin cimma burinsa, ita kuwa sai faman kuka take yi tana ba shi haƙuri tana faɗin don Allah ya yi haƙuri, ta tuba. Dakatawa yayi yana faɗin, "Ki yi haƙuri kin ji?" Kai ta gyaɗa masa, sannan shi kuma ya koma yana ƙoƙarin cimma burin nasa. Bayan komai ya kammala ya dawo cikin nutsuwarsa, sannan ya ga aika aikar da ya yi wa Anisa. Cikin ruɗewa ya ɗauke ta cak sai ban ɗaki, ya haɗa mata ruwan zafi ya saka ta a ciki, haka ta gantsare tana tsala ihu, riƙe ta yi yana faɗin, "I'm sorry my baby, I'm sorry my princess, ba zan ƙara ba, kin ji mayani?" Da ƙyar da lallashi ta yarda ta zauna, ya gasa mata jiki, amma tana tura baki tana dukansa tana hawaye. Ruwa uku ya canja mata kafin ya bar ta ta yi wanka, bayan ta fito ne ta ga ya gyara ko'ina tsaf-tsaf da shi. Cik ya ƙara ɗaukar ta ya maida ita kan gadon tana ɗaure da towel, ya lulluɓe ta da blanket. Ta kalle shi tana tura baki, za ta yi magana kenan ya ɗora hannunsa akan bakinta yana faɗin, "Ki barci kin ji?" Ya faɗa yana sakar mata kiss a kumatu. "Na gode sosai matata." Ƙuri'a Nisa ta yi mai da ido kafin ta riƙe hannunsa tana ta sakar mai kiss tana faɗin, "Kar ka damu." Kanta ya shafa yana faɗin, "Oya maza ki je ki barci kin ji? Zan wanke abin da muka ɓata sannan na yi wanka." Kai na gyaɗa mai ina murmushi cikin so da ƙauna. Gajiya ce ta sa barci ya kwashe ni, ban ma san lokacin da ya fito ba. Ya zo ya kwanta kusa da ni. Ya rungumo ni yana ta saka min albarka a cikin ransa, shi ma yana ta farin ciki, haka barci ya kwashe shi. Da safe shine ya haɗa mana breakfast, tea ne da soyayyen biredi. Sannan kuma ya shirya mana kaya tunda ina kwance bana jin daɗi. Ko da asuba sai da na sha paracetamol. Na koma na kwanta, sai ƙarfe 8 na tashi, shine ya taimaka min na yi wanka na shirya, ina tura baki ina zuba mai shagwaba. Ina kan cinyarsa haka muka karya. Duk da na ji rauni, amma wani abin ƙarawa nake yi yadda nake narkewa kamar wacce aka yanka. Na so mu fasa tafiya Abuja a ranar saboda yanayin tafiyata, amma kuma sai na ga shi yana ta zumuɗi, sai kawai ban nuna ba, na dinga daurewa. Na shirya cikin riga da skirt na wata atamfa mai kalar jaja-jaja, na saka mayafi na ja, takalmi na ma ja, sai jakata. Ban yi makeup ba, amma kallon farko zaka min ka fahimci bana jin daɗi. Shi ma yana sanye ne da wata shadda fara gizna ɗinkin zamani, riga da wando, har da hularsa zanna bukar mai kalar sararin samaniya. Kalar aikin jikin kayan ya yi kyau sosai kamar wani balaraban Sudan. Shi ne ya fitar min da ƙaramar jakata inda ya saka mana kayanmu ni da shi. Modibba ma an ɗau wanka sai tashin ƙamshi yake. Kulle gidan muka yi kafin mu faɗa mota, Modibba ne yake jan motar, mu muna gidan baya. Ba mu wuce ba sai da muka biya gidan su Uncle Aminu. Ammi sai kawai ganin mu ta yi ta rungume Bello domin murna da farin ciki. Raihana ta so bin mu, amma rashin lafiyar Ammi ya hana ta. Tunda dai ba wanda za ta bari tare da ita. Ba mu jima ba muka yi musu sallama, muka ɗau hanyar Abuja. Ina kallon Modibo, shi kansa bai ji daɗin rashin zuwan Raihana ba. Niko zazzaɓi ne ya sake rufe ni, na lafiya jikin mijina ina mai da numfashi sama-sama. Ƙara rungume ni yayi yana jin kamar ya mai da ni ciki saboda so da ƙauna. Karfe 11 na safe, Modibo ya zuba hon a ƙofar tangame man gate ɗin gidan ya Muktar. Security suka buɗe mana gate bayan sun tabbatar mu ɗin ne.
Ban san mun iso ba sai da naji Bello na shafa fuskata. Na farka ina matsa ido. Cikin tattausan murmushi ya ce, "Sleeping Beauty, mun iso." Lumshe ido na yi kafin na riƙo hannunsa. Modibba ya fito daga ɓangaren direba ya buɗe mana ƙofar baya. Shi ya fara fitowa sai ni wanda muke riƙe da hannun juna. Malam Inuwa da sauran security ɗin gidan gaba ɗaya suka zuba mana ido, barin ma Bello da suke kallonsa cikin mamaki ganin sa tsaye bisa kafafunsa. Da hanzari Malam Inuwa ya ƙarasa bakinsa har kunne yake faɗin, "Yallaɓai, kai ne nake gani tsaye a gabana?" Kai ya gyaɗa mai kafin ya ce, "Ni ne Malam Inuwa, Allah ya bani lafiya." Zubewa ya yi a gabansa yana mai nuna farin cikinsa cike da murna. Haka ma securities ɗin gaba ɗaya suka sara mai alamun barka da arziki. Gajiya na yi da tsayuwa, na ji na fara zamewa zuwa jikinsa. Hakan yasa ya kalle ni yana faɗin, "Kin gaji ko? Sannu, mu shiga ciki ki kwanta." Rausayar da kai nayi ina faɗin, "Zazzaɓi nake ji." Rungumo ni yayi yana faɗin, "Ayya, I'm sorry, duk ni ne ko? Ba zan ƙara baki wuya ba, kin ji mayani?" Bata yi magana ba illa ƙara lafewa da ta yi jikinsa tana shakar ƙamshin turarensa. Modibbo tuni ya shige ya bar mu. A falon farko muka ci karo da Alheri, ita ma cikin mamaki ta zube tana gaishe mu. Shine kaɗai ya amsa, ni ban iya magana ba. Sai dai binta da ido har muka wuce zuwa falon Anti Rahila, tana bin mu da kallon mamaki. Nan muka tarar da Jummai tana gyara falon, tana ganin mu ta zube ita ma tana gaishe mu. Lokaci ɗaya tana mamakin ganin Bello yana tsaye da kafafunsa kamar ba shi bane aka fita da shi cikin keken marasa lafiya. Modibbo ɓangaren da ya samu ya Muktar da Anti Rahila, sakamakon jiya ya dawo daga Indiya yana gida bai fita ba. Ganinsa kawai suka yi kwatsam. Ya Muktar ya kalle shi sannan ya zauna kan ɗaya daga cikin kujerun falon. Cikin mamaki yake faɗin, "Ikon Allah Modibbo, Allah dai ya sa lafiya." Murmushi ya saki ya ce, "La lafiya kalau." Ji idanuwan Dada, to sha kuruminki, tare muke da bafalan da kanshi. Hararsa Dada ta yi ta ce, "Ka ji da shi, ni dai na ce ba na yi da kai, Bello dai shine mai gidana, a yi gaba." Dariya ya ƙara saki yana faɗin, "Allah raka taki gona. Dada, ai ni ko a ƙafata aka ɗaura min ke kwancewa zan yi." Da ya Muktar ya sakar mai yana faɗin, "Ƙaniyarka, Dadar ce zaka ce wa haka?" Dariya ya ƙara sakawa. Kafin ya yi magana, Bello da Anisa sun sawo kansu falon, bakinsu ɗauke da sallama. Gaba ɗaya Dada da Anti Rahila da kuma ya Muktar suka zuba wa ƙofar ido, kusan daskarewa suka yi ganin Bello ya shigo shi da Anisa. Dukawa ya yi ya saɓule takalmin da ke ƙafarsa, ita ma Anisa ya taimaka mata ta cire nata, suka ɗago a tare suna kallon juna kafin su damƙe hannun juna suna bin fuskokin su ya Muktar da kallo, waɗanda gaba ɗaya suka miƙe sun ƙame waje ɗaya, kowa na salati da hailala a cikin zuciyarsa. Cikin mamaki Bello ya ce, "Dada, ya Muktar, Anti Rahila, ni ne dai. Jiya jiyan nan Allah ya yi ikonsa na tashi kan kafafuna, ni na hana a kira ku saboda ina so na baku mamaki." Ya faɗa kamar zai yi ƙwalla. Ai sai ya Muktar ya zube a ƙasa ya ɗaga hannu sama yana faɗin, "Alhamdulillah, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, kai ne shugaban halittun duniya, baka haifa ba kuma ba a haife ka ba. Godiya ta tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Ya faɗa hawaye suna kwaranyowa daga kwarmin idanuwansa. Tare da Anti Rahila su ma godiya suke yi ga Allah suna share ƙwalla cikin farin ciki. Bello ya saki hannun Anisa ya ƙarasa ga ɗan uwansa. Ya duka suka kankame juna cikin tsantsar farin ciki. Aka suka miƙe tsaye, Dada ta zo ta haɗa su ta rungume su cikin kuka take faɗin, "Allah mun gode maka, Allah abun godiya." Ita kanta Anisa sai da ta ji tahowar ƙwalla, cikin sanyin jiki ta ƙarasa ta faɗa jikin Anti Rahila suka rungume juna. A nan ne ta ji jikinta da zafi, da sauri ta ɗago ta tana faɗin, "Anisa, baki da lafiya ne? Na ji jikinki yayi zafi sosai." Da sauri Bello ya saki ya Muktar da Dada yana faɗin, "Eh, ba ta jin daɗi. Taho mayani, ki je ki kwanta, ko za mu tafi ki ga doctor ne." Ya faɗa yana riƙo ta. Kai ta girgiza ta kwanta kan kafaɗarsa cikin sanyin murya ta ce, "Zan kwanta." Ƙura mata ido yayi, ya ga har ta ɗan faɗa. Riƙo ta yayi sosai a jikinsa yana faɗin, "Oya, mu je ki kwanta ki huta kin ji, idan kin tashi idan zazzaɓin bai sauka ba sai mu tafi ki ga likita." Kai ta gida mai suka fara tafiya. Su Dada suka bi su da kallo cike da sha'awa. Tafiyar da Anisa take yi ne ya fallasa halin da take ciki. Anti Rahila kuwa cikin jin daɗi mara misaltuwa ta ce, Alhamdulillah, Anisa ta girma. Shi ko ya Muktar baki ya ƙi rufuwa. Shine ya ɗauki waya ya kira ya Ali, ya labarta masa wannan daddaɗan labari. Kowa ya ji sai ya saki kabbara cike da farin ciki. Ita kuma Dada ta kira Adamawa ta faɗa wa Baffa Harɗo, shi ma haka yayi ta kabbara yana zuba wa Allah kirari. Ya ji daɗi sosai kuma ya tabbatar da babu abin da ya fi ƙarfin Allah. Tabbas ƙudurar Allah ne ya sa wani abin ya gifta, aka haƙo wannan jakin da aka binne da rai wanda aka yi wa Bello sihiri da shi. Haka abin ya faru, dama an binne abin a tsakanin dajin Abuja da Mina ne. Cikin ikon Allah sai titi ya bi ta wajen. Nan da nan Turawa suka saka inji suka markaɗe ƙasar wajen, suka haƙo abin ba tare da sun sani ba. Dama kuma makarin karyewar asirin shine a haƙo wannan jakin da ke cikin rami wanda aka ɗaure wuyansa da layar sihiri. To wajen haƙo abin inji ya markaɗe jakin, ita kuma layar ta bar wuyan jaki bayan injin ya yi fata-fata da shi. Wannan shine dalilin da ya sanya Bello ya taka da ƙafafunsa kamar bai taɓa yin wani abu mai kama da jinya ba. Ɗakinta na da ya shiga da ita, ya kwantar da ita a kan gado, ya lallaba mata blanket, yana kallon fuskar ta ya ce, "I love you, my Ani, bana jin daɗin ganin ki a haka, ki gafarce ni, ban yi da niyya ba." Bai karasa ba ta rufe mai baki tana girgiza mai kai ta ce, "Kada ka bani haƙuri, kada Allah ya yi fushi da ni kan abin da yake mallakin ka ne. Be love, ko yanzu ka ce kana buƙata, ni mai miƙa wuya ce. Ka sani ni matarka ce kuma rufin asirinka. Ina son ka gwarzo na, kuma ina alfahari da samun ka a matsayin mijin aure na." Ta faɗa tana sakarwa hannunsa kiss. Daɗi ne ya kama shi, ya duka ya bata kiss mai tsawo kafin ya miƙe ya zauna kusa da ita, yana matsa tafin hannunta yake faɗin, "Ke ce abin alfahari na Anisa, na so na tafka asara da na bari Kasim ya aure ki, da yanzu bana cikin farin ciki na da nake ciki a yanzu. I really love you, my wife." Ita kuwa Anisa cewa ta yi, "Love you forever and ever." Ji take yi kamar ta buɗe zuciyarta ta saka shi saboda yadda zuciyarta ta ke bugawa da kowane harafi na soyayyarsa. Yana ta matsa mata hannuwanta yana mata kalaman ƙauna mai tsayawa a zuciyar masoyi har bacci ya yi awon gaba da ita. Sai da ta yi barci sannan ya lallaba ya fito falon Dada. Nan fa aka haɗu ana ta hira. Kankace kobo labari ya kai kunnen 'yan uwa da abokan arzika, sai kiran waya ake yi ana taya su murna. Uncle Aminu ma sai gashi ya kira, kila Ammi ce ta gaya masa. Sabba Kabiru ne kaɗai ya Muktar ya manta da su bai kira su ba, kuma babu wanda ya tuna mai. 'Yan uwa Anisa ma sai kira suke yi domin taya ta murna, amma ba su same ta ba domin tana kwance tana sharar bacci. Anti Rahila ya baiwa wayar take amsawa take faɗin ta zo Abuja kuma ba ta jin daɗi. Ya Muktar kuwa yana cikin farin ciki wanda saboda murna ya ce gaba ɗayansu za su tafi sauke farali a wannan shekarar har da Baffa Harɗo, tunda Dada ta sanar da Bello komai na taimakonsa da ya yi kan wannan ciwon nasa. Bello ya ji daɗi sosai kuma ya ce insha Allahu zai taka har Adamawa ya kai wa Baffa da gaisuwa tare da godiya. Modibba kuwa tunda ya zo ya koma ɓangaren Bello ya shige ya kwanta yana ta waya da Raihana yana sanar da ita wannan shekarar Allah ya kira shi zai sauke farali. Nan ta taya shi murna kafin su shiga hirar soyayyarsu. Anisa bata tashi ba sai bayan la'asar. Shi ma Anti Rahila ce ta tada ita, ta miƙe tana miƙa lokaci ɗaya tana faɗin, "Anti Rahila, an yi azahar ne?" Hararar wasa ta kai mata tana faɗin, "Eh lallai, to la'asar aka yi, azahar kuwa sai dai ta gobe. Ki tashi ki yi sallah, mijinki ya hana a tashe ki, yanzu ma ya tafi ɓangaren sa ne, hakan yasa na shigo na tada ki." Sakowa ta yi daga kan gadon tana faɗin, "Allah sarki be love," ta faɗa tana gimtse baki, jin ƙasanta na mata zafi. Da kallon Anti Rahila ta bi ta ce, "Kin shiga ruwan zafi kuwa?" Cikin jin kunya ta ɗaga kai ba tare da ta waigo ba. Anti Rahila ba ta yi mata magana ba, ta nufi ban ɗaki ta haɗa mata ruwa mai zafi ta fito tana faɗin, "Ki shiga ki gasa jikinki sosai idan kina so ki daina ɗingishi kuma wajen yayi saurin warkewa. Ba a taurin kai a wannan harkar, idan baki kula da kanki ba ke kika sani," ta faɗa tana raba ta ta fice daga ɗakin. Kunya ce ta ƙara kama Anisa, ta yi murmushi ta faɗa ban ɗaki. Ta ji daɗin ruwan ɗumin sosai, ruwa biyu ta canja kafin ta yi wanka ta ɗauro alwala ta fito. Cikin kayanta tun na gida ta saka wata doguwar rigar atamfa tun da kayan su na mota. Babu laifi ta ji daɗin jikinta, ta daina ma ɗingisa kafar sosai. Sai da ta yi sallar azahar da la'asar ta sallame kenan Bello ya turo ƙofa ya shigo yana faɗin, "Ani wannan barcin ya yi yawa." Ya faɗa kenan sai kuma ya ganta a tsaye tana ƙoƙarin kwabe hijabin jikinta. Murmushi ya sakar mata yana faɗin, "Ashe kin tashi?" Kai ta gyaɗa mai tana faɗin, "Anti Rahila ce ta tashe ni na yi sallolin da ke kaina," ta faɗa tana hamma. Riko ta yayi yana karɓar hijabin hannunta ya ajiye yana faɗin, "Sai fa da na ce mata kar ta tashe ki, ya kike jin zazzaɓin ya sauka?" Kai ta langwabe tana faɗin, "Daidai nake ji Na sai dai yunwa da nake ji. Murmushi yayi yana lakuce mata hanci ya ce, "Oya, mu je na baki abinci ki ciki ƙoshi har ki kasa tashi." Ware ido ta yi, shi kuma sai ya riƙo hannuwanta yana dariya. Kan kafaɗarsa ta yada kanta suka fita daga ɗakin zuwa falo. Babu kowa a cikin falon Dada. Zaunar da ita ya kan kujera, ya je ya karɓo abincin a kicin, ya zo ya zauna akan cinyarsa ya zaunar da Anisa yana bata abincin har sai da ta ƙoshi. Yana cikin bata ruwa ne sai ga Dada ta fito daga ɗaki, baki ta riƙe tana kallon su. Lokaci ɗaya take faɗin, "Lalata kai Bello, me haka kuma anan nake gani? Nan fa ba gidanku bane." Kallon ta yayi yana faɗin, "Dada, ki koma ciki kawai in dai ba za ki iya gani ki ƙyale ba. Ni fa bana iya zama ban raɓi mai Anisa ba, ita ma haka." Dariya Anisa ta yi ganin yadda Dada ta yi. Bata samu zarafin magana ba Modibbo ya shigo. Ganin sa a haka yasa ya shafa ƙeya yana faɗin, "Awu Dada, ke ma kin gani ko? Haka muke fama a Kano. Bafala na kan keke amma ya iya barna," ya faɗa yana dariya. Hararsa suka yi dukkaninsu tare da kaɗa kai. Dada kuwa kwafa ta yi ta ce, "Na ga alama marasa kunya ne." Juyawa ta yi zuwa cikin bedroom ɗinta suka bi ta da dariya. Modibba kuwa waje ya fita yana faɗin, "Mu ma mun kusa shiga wannan stage ɗin ai." Sani dai ba su bi ta kansu ba. Bayan ya gama bata abinci suka koma suka lafe akan kujera. Tana kan jikinsa tana wasa da sajensa suna hira sama-sama. Sai da aka kira sallar magariba sannan suka rabu. Ya tafi masallaci, ita kuma ta shiga ɗaki ta yi tata sallar. Tana idarwa sai ga Hibba ta shigo ɗakin da gudu tana faɗin, "Oyoyo Antani." Rungume ta Anisa ta yi ta ɗaga ta sama tana murnar ganinta. Daga nan suka fita falon Anti Rahila inda ta same ta tana waya da ya Sunusi, har ta bata suka gaisa yana mata barka da arziki. Ta ji kunya sosai, nan ya bawa su mamayana da Falmata suka gaggaisa suna ƙara nuna jin daɗin su. Ashe har da su a waɗanda ya Muktar ya ce za su je aikin haji. Hakika Anisa ta ji daɗi sosai. Da ƙyar da ta kori Bello ya koma ɓangarensa, da cewa yayi wai anan zai kwana ga matarsa ba zai kwana da ƙato ba. Modibba dai dariya kawai yayi yana faɗin, "Allah ya saka min Bafale, ni ne ƙato?" Hararsa Bello yayi yana faɗin, "To idan ba kai bane mace ne kai?" Dada ko ta iza ƙeyarsa ta ce ya fice mata daga ɓangare, ba ta son rashin kunya. Ba shi da yadda zai yi, haka ya tafi. Ita kanta Anisa bata ji daɗi ba domin ta saba kwana ƙirjin mijinta. Ita ma tana tura baki da kunkuni ta nufi ɗakinta tana faɗin, "Dada, wai ina ruwanki da shiga tsakanin miji da matarsa?" Dada ta ce, "An shiga ɗin nan fa ba gidanku bane, don haka ba za ku yi ma rashin kunya ba." Sai ya Muktar ta ji suna dariya. Dole dai kanwar naki ta ce da Hibba ta zo ta taya ta kwana, amma kusan raba dare suka yi suna waya. Ta tambaye shi ina Modibbo, ya ce yana cikin ɗaki, shi kuma yana falo. Baya so ya ji sirrin ma'aurata. Dariya kawai ta yi suka ci gaba da soyayyarsu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kar ku manta tashar Wahid Bullet Multimedia area yi cakwai ga shiri da muradin zuciya. A nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta muradin zuciya za a ba ta tashar Wahid Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wahid Bullet ta YouTube.